الحمد لله رب العالمين، الواحد الدائم العظيم، العالم القدير، القوي الغني الحكيم. ندمت على ما كان مني ندامة، ومن يتبع ما تشتهي النفس يندم. ألم تعلموا أن الحساب أمامكم، وأن وراكم طالبا ليس يسأم؟ فخافوا لكي ما تأمنوا بعد موتكم، ستلقون ربا عادلا ليس يظلم. فليس لمغرور بدنياه راحة، سيندم إن زلت به القدم، فاعلموا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين، وحده لا شريك له في الربوبية والألوهية والأسماء والصفات، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. كل النبيين ورسل الكرام أتوا نيابة عنه في تبليغ دعواه، فهو الرسول إلى كل الخلائق في كل الدهور، ونابت عنه أفواه. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. رواه الترمذي عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه، وقال: حديث حسن. معشر المسلمين، اليوم إن شاء الله تبارك وتعالى لمناسبة انتهاء السنة الميلادية 2024 والدخول في السنة الجديدة 2025، سأتحدث عن قول الإنسان في اليوم الآخرة: يا ليتني، وهو ما فسرناه بفرغر جاجي اللاهرة. وهو التمني المستحيل أو بعد فوات الأوان، وهو ما قيل في الأدب الهوسوي فرغرجاجي. وهذه أو هذا هو جملة ما نتحدث عنه في هذه الخطبة المباركة، ونستطيع قدر الاستطاعة أن نلخصه في اللغة المحلية بإذن الله تبارك وتعالى. Bayan Allah masu albarka, Allah mai sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki na cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku kuskura dukiyoyinku da ‘ya'yayenku su shagaltar da ku, su ɗauke hankalinku ga barin ambatan Allah da duk abin da yake ibada ne, bauta ne ga Allah, kuma guzuri na lahira. Duk wanda ya aikata haka, ma'ana ya sake aka yi masakiyar da ba ruwa, dukiyarsa ko dukiyoyinsa ya da ‘ya'yansa suka shagaltar da shi, bai yi guzurin lahira ba, bai yi aiki na ibada ba, bai biyayya ga Allah da manzon Allah ba, bai yi tauhidi ba, ya yi shirka, bai yi sunna bai bid'a, to waɗannan su ne haƙiƙanin masu hasara. Allah ya kiyashe mu da hasara duniya lahira. Sai Allah ya ce, kuma ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Arziki shine suna cewa arrizqu inda alqaumi babihin tufa, shine duk abin da yake wato za a yi amfanuwa da shi, Allah ya hore maka shi, to sunansa arziki a wajenka. To wannan abin ka yi amfani da shi, wani ka yi amfana da shi don ka samu lada, ka samu kyakkyawan yabo a duniya, kyakkyawan kuma a lahira. Shine arziki. Ba wai ya tsaya a dukiya kawai ba, duk wani abu da Allah ya hore ma, dukiya ce, ilimi ne, ƙarfi, duk wani abu da yake wani zai yi amfanuwa da shi Allah ya baka, to ka ciyar da wannan abin kafin wato mutuwa ta zo wa ɗayanku. Idan mutuwa ta zo, baka ciyar da abin da Allah ya baka na arziki ba, to za ka yi nadama, za ka yi ɓarin ruwa, ba za ka samu natsinta ba, za ka zo kana cizon yatsa, kana cewa ya Allah, ya Ubangiji, ina ma dai ka jinkirta mini zuwa wani lokaci kankani, a ba da dama ko da minti ɗaya ne, zan yi sadaka, zan zama mutumin kirki. A nan cewar yana nuna faralar sadaka a dukkanin ayyuka na alkhairi, bawa a lahira zai da dama cewar ina ma dai da ya yi sadaka, ina ma da ba shi dama ya dawo ya yi sadaka. Domin ita sadaka tana buce fushin Ubangiji kamar da wuta take, wato ruwa yake kashe wuta. Ita sadaka maganin musiba ce, maganin bala'i ce, maganin duk wata cuta ce da ke samun ɗan adam. Sannan zama mutumin kirki na ƙwarai, a cewa na bawan Allah ne, ai madalla da shi, to mutum zai yi burin ina ma ya samu dama, wato a ce shi mutumin kirki ne, alhalin wato lokaci ya riga ya ƙure masa. Sai Allah ya ce, haƙiƙa tabbas ba wani rai ko na waye shi, ko mai gatansa ko rashin gatansa, ko shi waye ɗan wane jikan wane mai kaka gidan wane, ko shi waye moro tarkan gari, tsila ban te fito na fito, to Allah ba zai raga masa ya ƙyale masa ko da daida wato sakan ɗaya ba idan ajalinsa ya zo. Sa'annan Allah yana sane, zai ba da labari da ba da sakamako da dukkanin abin da ku bayi kuke aikatawa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Sa'annan manzon Allah tsira da mana sabata gare shi yana cewa mai hankali, mai dabara, mai basira, wanda ya san ciwon kansa shine wanda yawa kansa muhasaba, yawa kansa hisabi, yayi aiki mai kyau wanda zai amfane shi bayan ya mutu, ba aiki na sharri, na keta, na zalunci da sharri ba wanda yake zai cutar da shi bayan ya mutu. Shi kuwa gajiyayye, ƙasashe, nakasashe na hakika, wanda bai tsina kansa komai ba, taɓaɓɓe a duniyar lahira, shine wannan da ya bi son zuciyarsa kuma ya tsaya yana yi wa Allah buri. Ai mutum da muna ka, ai tunda ni Ahlus sunna ne an gama, ai tunda na ina tauhida na gama, ai tunda ina son manzon Allah na gama. A akwai kai aiki, soyayya tana tare da aiki da biyayya da kiyayewa, to sannan sai ta amfane ka. Saboda ka buri kawai Ka ce kana buri ko ka dogara da wani abu kai komai ba, to dama hadisi ya ce man abta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Wanda duk yake bai yi wani ƙoƙari ba, wato wanda zai tura shi gaba, to ko me ya dogara shi, to zai tsaya yana nan a baya. Allah ya kiyashe mu. Jama'ar musulmi, a wannan rana ta yau, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda munasaba ta karewar shekara ta miladiya 2024 da kuma shiga sabuwar shekara 2025, muke ganin za mu yi wato bayani wato akan abin da mutum bawa zai faɗa a lahira idan ya yi sake ya saken geduwa bai yi komai ba, zai ce ya laitani, ya kai can kai tona. Shi ne muka fassara shi da fargar jaji a lahira, domin shi ne burin abin da ba za ka samu ba, ba ka yi shi bayan lokaci ya ƙure, alhali an baka dama ba ka yi komai ba. Shi ne abin da aka sani a adabin Hausa ke cewa fargar jaji. Suna cewa jaji mutum ne mafarauci, yana da layar bata wanda ya rataya ta a wuyansa, ta da idan dawa ya ɓaci, al'amari ya rikice, wato an samu ran sa'a, to shi kenan ina an zo inda ake cewa ta kai ta kai farautar kwana, to shi sai matsa layar sai ɓata, a matsa layar sai a ɓata, haka ake a farauta. To shi layarsa tana wuya, da aka ritsa shi aka zo aka sare masa kai, sai bayan da aka sare kai sai tuna ashe fa yana da layar bata, bari ya latsa ya taba layarsa ya bata don ya tsira da ransa. Da ya latsa layar ya bata, sai zama shi ganga jikin ta bata, amma kuma ga kan an riga an sare shi. Kun ga ashe kenan ya matsa layar batarsa a lokacin da latsar ba za ta yi masa amfani ba. Kamata ya latsa layar batar tun kafin a sare masa kai, sai su ɓata tare da kan ya tsira. Amma za an riga an sare kai kuma ya matsa layar batarsa, jikin ya bata, amma kuma da haka ya yi hasarar ransa. Saboda haka ya yi abin da yake ba lokacin ya kamata a yi ba. Shine idan a Hausa, idan mutum ya yi abu a lokacinsa ba, bayan da baya da dama ya sake koma ya gyara wani abin, sai ce ai wani ya yi fargar jaji, ma'ana ya yi abin da ba lokacin ya kamata a yi shi ba, kuma ya yi abin da yake ba zai yi masa amfani ba. Allah ya raba mu ya kiyaye mu da fargar jaji. Jama'a musulmi, ita rayuwa tana gudana ne yau da kullum, ana kwana a tashi. Amma idan mun lura, za mu ga mafi yawan mu mun shagalci da abin da ya shafi tara duniya da dukiya da buri, zan zama kaza, zan zama kaza. Kalli 'yan siyasa mu da yanzu, kowa hankalinsa yana 2027, zan zama kansila, zan zama ciyaman, zan zama ɗan majalisar jiha, zan zama tarayya, zan zama sanata, zan zama kaza, za a ci zaɓe a bani kwamishina ko a bani mukami kaza. Kowa da irin burinsa. Yanzu ba namu ne suke ba, za mu yi ƙoƙari mu saukar da su mu kawo namu. Amma ba mai tunanin cewar la'alla gobe zai mutu ko ma yau zai mutu. Yana nan yana wannan burin. Shi sa Imam al-Qayrawani mai risala yake cewa annasu qad shagalu bil mali wal amali wa ghafalu an tariqil ilmi wal amali, dhannu bi annahum la yus'aluna gadan amma janawhu min al-athami waz zalali. Cewa mutane sun shagaltu da tara dukiya da dogon buri, za a yi kaza, zan zama kaza, zan zama kaza, amma sun rabkana, ba sa neman ilimi na shari'a ko ilimi na rayuwa zai taimaka musu a rayuwarsu duniya, sannan kuma ba sa yin aiki na alkhairi. Suna tsammanin wannan rayuwar doguwa ce, shikenan za su yi wato za su yi ta abin da suka dama, kuma an tashi alkiyama wato ba za a tambaye su akan komai ba na abin suka aikata laifuka da kuma kurakure. Haihata, wannan abu ba haka yake ba. Wajibi ne mu san cewar mutuwa na nan tafe, lokaci ya riga kure mana, mu rage buri, mu yi aikin alheri, kada mu zo a lahira muna tafa hannu, muna cizon yatsa, muna dama na damar da yake ba za ta yi mana amfani ba. Da yawa a wannan rayuwa ta duniya, ku bayan Allah, mutum yakan yi burin abu amma bai same shi ba, amma saboda akwai ragowar rayuwa ya sake kowa ya yi ƙoƙari, koma ya yi ƙoƙari, ya buga nan ya buga can, ya gano kurakuran da ya yi, kaza ne bai kaza ne bai zo ya gyara, kuma ya sake yin kura ya haura gaba, sai ga ya cimma burinsa, sai ga ya cimma bukatarsa. Wannan a duniya kenan, a lokacin da muke yake wato da dama, yake da farga.
Shi ne zai yi wannan idan akwai dama, akwai lokaci. Amma akwai burin da yake za ka yi shi ko da a duniya ɗin ne, ba zai maka amfani ba, ba za ka riske shi ba, saboda ka yi shi a lokacin da ya riga ya wuce, ka yi shi wato ba a lokacinsa ba, kamar dai wancan jaji da ya taɓa laya ɓatarsa bayan an sare kansa. To a duniya ma ana samun za ka yi burin da yake lokacin burin ya riga ya wuce, zai zama kaman wato kaman a balle kuma a lahira, wadda man da abu za ka yi burin ka dawo duniya ne ko ba za ka dawo duniya ɗin ba. Saboda haka shi sa kamar yadda Abu Atahiya yake cewa: bakaitu ala shababi bi dam'i aini falam yughni al-buka'u wala an-nahibu, fa ya laita shababu ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'al al-mashibu. Cewar na yi kuka yanzu da tsufa, na yi kuka da wato da hawaye na idanuna akan kuruciya, cewar akwai abubuwa da ya kamata na yi su lokacin na kuruciya, lokacin da yake wato ina da dama zan yi abin, ina da ƙarfi, ina gani jikina garau, zan zama a rungumi zaki. Ban yi ba, yanzu gashi na tsufa, ina na yi kuka, amma kukan yanzu ba zai mana amfani ba, dan kuka na ba zai sa kuruciya ta dawo ba. Ina ma dai da a ce kuruciya za ta dawo ko da rana ɗaya ce a bani, da an ga aiki, da an ga abin da zan yi, da wannan furfura ta ji kunya. Amma ina, furfura sai ji kunya, kuruciya kan ba ta dawo ba, ta riga ta shuɗe kenan. To wannan shine da dama a lokacin da yake wato ba za ta bata da amfani. Bayan Allah, ku sani cewar Alkur'ani mai tsarki ya ambata mana gurare da dama wanda yake na cewar dan adam yana yin buri ya samu dama, wato dan ya samu dama yayi abin da ya wuce masa ko ya canza matsayin da yake ciki, amma ina, lokaci ya riga ya kure masa, an riga an gama. A lahira shine buri wanda yake wato mustahili, abin da yake ba zai yi ba. Ya kamata a ce masa ya yi amfani da wannan dama a rayuwarsa ta duniya, ya yi abin da ya kamata ya yi lokacin yana mai hankali, lokacin yana mai nutsuwa, lokacin ya san abin da yake yi, ya yi aiki ga ransa wanda zai amfane shi na alkhairi da salaha kafin ya mutu. Amma in ya riga ya mutu, to zance ya riga ya kare. Jaffal qalamu wa rufi'atu, wato jaffal qalamu, wato wa rufi'atu suhuf, an alqalami ya bushe, an ɗauke takardu, ba dama a canza wani abu. Daga irin wayannan gurare da Allah ya ambata mana suna da Qur'ani, za mu ambata kaɗan daga cikin su, inda ɗan adam mutum yake nadama to ina ma yayi riski lokacin sa ya da masa, ya yi da masa a duniya, amma yanzu babu wannan dama din. Daga cikin suna da dama, a cikin su akwai wato mutum wajen abokantaka yayi aboki da mutum mummunan mummunan ɗabi'a, mai hali mara kyau, mai miyagun taru, ko na ba mai addini ba, mutumin kirki ba, ya daka ta tasa, ya daka rawar ta, ya daka wato ya daka rawar tasa ta yanzu shi zai zama da tasa. To sai zama cewar ya bar duniyan nan bai yi komai ba, ya daka ta hululu, abokin da ba na kirki ba. To da ya je lahira sai ya gane ashe wani abokinsa da ya ba shi yadda ya ba shi amanna ya zama raƙumi da aka a gare shi, wato shi kenan, wato ya yi hasarar rayuwarsa kenan. Sai ya riƙa faɗa kamar da Allah ke cewa: ya wailata laitani lam atakis fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. Yace kaitan kaitona, ina ma dai da ban ce wani aboki na ba ne, ban riƙe shi ba, na daga tasa, gashi yanzu abokan takata da shi ya sa na bata, ya batar da ni, wato ban yi ambatan Allah ba, ban yi ibarar Allah ba, ban yi abin da Allah yake so ba, gashi lokacin ya riga ya kure, ba dama. Hakika Allah ya ce shi ko shedan aboki na shedan ko na mutum, wato mai tabar da dan uwansa ne, wato abokinsa ne. Allah ya kiyashe mu. Da haka sai a kiyaye a yi abota da mutanen kirki don a tashi a lahira cikin mutanen kirki, a duniya a zauna cikin zaman lafiya. Guri na biyu shine da za mu ambata, shine mutum ya rayu yana kan bid'a, bai yi sunna ba, yana ganin ayin yabi wani ma shikenan ya riga ya gama, ai shi wani shi zai kashi ga manzon Allah, ya suke manzon Allah din. To a nan kam shikenan ya bashi ya manzon Allah, ya kama ta illanun da fullan, ya kama ta wane da wane wadda ba ta manzon Allah bace, misal ta manzon Allah ce. To shi ma idan ya je ya ga ana ba da lada ga waɗanda suka yi sunna ba su yi bid'a ba, ya bisa ya ba addini na gaskiya, bai bi son zuciya ba, to.
To nan ma wato zai cize yatsansa, zai yi nadama, irin yadda Allah ba mu labari ke cewa wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Yace ranar da wato azzalimi mushriki wanda yake bai yi abin kirki ba, yayi bid'a, bai yi sunna ba, yayi shirka, bai yi tauhidi ba, to zai cizon yatsansa, wato yana cewa ina ma dai da a ce na bi hanyar manzon Allah. A wani gurin yake cewa mutane da yawa su ce ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, kai can kai ce mai ina mun ba Allah da manzon, idan ba da manzon Allah da manzansa. To lokaci kam ya riga ya kure, bin gurin bin Allah da manzansa a duniya ne, can ku lahira ce wajen karɓar sakamako ne. Allah ya tsare mana imanin mu. Na uku shine a lokacin da aka zo hisabi, aka auna ayyukan bayi, ya ga ayyukansa na sharri sun yi tili, sun yawa, sun rinjayi ayyukansa na alkhairi, ayyukansa na alkhairi babu ko sun zama kaɗan, ya haƙaƙe cewar wato wuta ce a gabansa, ya ga abin da ya aikata a nan duniya na ɓarna da hannayensa, to nan ma zai nadama, zai yi fargar jaji. Shine Allah yake cewa yau mai yanzuru almar'u ma qaddamat yada wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Ranar da mutum zai duba abin da ya aikata na barna, na shirka, na kafirci, na bid'a, to kuma ran nan sai kafir ya ce ina ma dai ni na zama turbaya. Sa'ad da wato ya ga sauran dabbobi an musu hisabi, an ce kunu turaban, shi kuma gashi nan za a kura shi a ci tafuta, sai ce ina ma shi ma dabba ne. Kaga lalacewa da balbalcewa a ce mutum yana burin ya zama dabba, wannan ba karamar hasara bace, Allah ya kiyashe mu. Na huɗu a taƙaice shine lokacin da aka zo raba littattafai, ana a baya an gama hisabi kenan, an tara, an gama, an tsefa komai, an auna, an ba kowa littafinsa, wanda shine zai zama cewa zai auna shiga aljanna. To shi kuma sai ga cewar nasa bai samu ba a hannun dama, ya karɓi nasa a hannun hagu, to nan ma zai da dama, zai cizon yatsa, zai ga zama cewar wato a zai ga cewar yayi hasara, kuma sai farga jaji. Wato kamar da Allah yake cewa wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhu fagullu. Allah kiyashe mu. Cewar ranar da za a ba da littafi, wato za a bawa, wato za a ba da littafi, za a ba wani littafinsa a hannunsa na hagu. To wannan da aka ba littafinsa a hannunsa na hagu, to sai ka ji na cewa kai can kai tona, ina ma dai ba ba littafi na ba, ina ma dai ba ba littafi na ba, tunda ya ga littafin sa hagu ne, ya san hasara ta tabbata a gare shi, ya san wuta zai zama kuma sa. Sai ce yau kan ban san makoma ta ba, tun daga littafi na hannun hagu, to wato lissafi na ba zai zama komai ba. Alhalin wato duniya ta riga ta wuce, ba dama mu koma wani aiki. Dukiya da mulki da halaniyar duniya, siyasa, kai komo sun shigar da ni bin komai ba. Sai ce ka rufe mana baki ku kama kai shuta. Allah ya raba mu da wutar jahannama. Na biyar a ƙarshe, a misali ba dan na ƙarshe ba, shine cewar bayan an gama komai, an je Sidratul Muntaha ta tafiyar alkiyama, an zo ga wuta ga aljanna, an raba hanya, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Rabi ɓangare ya tafi aljanna, ɓangare kuma ya tafi wuta. Sai ya dubi kansa, sai ya gane cewar wato shi ɓangaren wuta ne, zai ga an zo da jahannaman za a shiga da shi a ciki. To nan ne zai cizon yatsa na dama. Shi sa Allah ya ce mana waji a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatazakkaru al-insan wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Za a zo da wata jahannama a ranar da mutum zai tintintini, zai tintintini, kuma tintintini ba zai masa amfani ba. Ya ga cewa ya za a iya koma duniya, ya za a samu aiki mai kyau, ya za a samu kaza, wannan abu ba zai masa amfani ba. Sai ka je na cewa kaitan kaitansa, ina ma wato kaitan kaitansa ga abin da ya gabatar a rayuwarsa ta duniya. Bai yi alkhairi ba, bai yi tauhidi, bai yi shirka, bai yi sunna, bai yi bid'a, bai yi salaha, bai yi batala. Allah ya kiyashe mu da batala. Bayan Allah ya kai bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka yi aiki na kanka a cin abin da ya rage na rayuwarka. Kun gare shi wannan shekarar ta ƙare, nan lokaci kaɗan kuma sai ga an ce Ramadan ya zo, sai ga an ce Shawwal, sai Zulhajji, sai a ce wannan ma ta ƙare. Haka ake tafiya, ba kai aure ba sai da ka ji ana cewa a wanke shi, a gyara shi, ai kaza, a saka a rufe can, kana ji kana gani ba da za ka yi. To kafin wannan lokacin, bawan Allah, ka yi ƙoƙari. Wannan rayuwa ba ta tabbas. Wa inna lanafrahu bil ayyami naqti'uha wa kullu yawmin madha naqasu min al ajli. Fa'amal li nafsika qabla al maut mujtahidan Fa innamar ribhu wal khusranu fil amali, cewar muna farin ciki an kwana an tashi, ranaku suna wucewa, to ka sani cewar wato wannan kwana da ake ana tashi ajalinka ne yake ragewa, mutuwa kake kusanta, kabarin kake kusanta. Ka yi ƙoƙari ka yi aiki wanda zai amfane ka kafin ka mutu, ya kai bawan Allah. Domin idan an tashi a lahira, sakamako ana ba da shi ne akan aiki. Wanda aikin alkhairi ya samu sakamako na alkhairi, wani aiki mara kyau to zai samu sakamako mara kyau. Domin dukkanin sakamako ana gina shi ne akan aiki, ana gina shi ne akan aiki. Za ka zama aljanna bima kuntum ta'malu, bima kuntum ta'malu, haka Qur'ani yake faɗa. Saboda haka sai abin da kuka zance ka aka aikata. Haka ita ma wuta ce bima kuntum ta'malu, me ku abin da kuka zance aikata. To ya Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi, ka tsare mu daga aikata sharri. Barakallahu li wa lakum fi al-Qur'an azim, wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim, innahu ta'ala qadirun mujib. Fad'uhu yastajib lakum wastaghfiruhu yaghfir lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ba haka ku bayan Allah, dangane da shekara ta gabata abubuwa da dama sun wuce, kuma wasu na nan da ragowarsu ana ci gaba da su, amma su riga sun wuce, sai dai labarin su za a ci gaba da yi. Cikin abubuwan da yake suka ɗauka hankali, zancen dokar haraji da muka faɗa, muka ce wato binniyar da aka yi musamman abin da ya shafi dokar haraji ta gado, wanda aka ce idan mutum ya mutu 100,000 da ya bari ba za a ɗebi komai ba, in ya bar 200,000 za a kwashi kashi 20, in sun kai 300 25, in sun kai 500 haka ta, idan sun kai miliyan 1 to 50-50. Yau in ka mutu, in wannan doka ta tabbata da ka mutu ka bar miliyan 1, to za a raba biyu, a ba gwamnati 500,000, kai kuma ga danka raba 500,000. In sun haure miliyan 2.5 to ya zama 60%. In ka mutu ka bar miliyan 10, to za a ɗauki kashi, za a ɗauki miliyan 6 a zuba a jihun gwamnati, kai kuma gada a basu miliyan 4. Haka dokar ta ce, in an tabbata an sa hannu abin da za a yi kenan. Saboda haka to kun ga wannan ba kankanin al'amari ba ne, wato bayan mari ma hada tsinka jaka, bayan hali da aka jefa mu na janye tallafin mai da kawo kashi wanda ya takura mutane da abubuwa ga sunan daban-daban wanda yake mutane suke tsanani, to kuma dan abin da ya rage maka tsoruta ma, to kuma za a biyo ka har gida a ƙwace, kana ji kana gani. To wannan ba kankanin al'amari ba ne. Saboda muna addu'a, muna roƙon Allah wannan musiba ta harajin gado kada Allah ya mu da ita a wannan ƙasa tamu. Haka nan sauran tare-tare da suka zama illa ne da cuta ga al'umma na nan musulmi ko nan arewa ko ma ƙasa baki ɗaya, ya Allah kada ka tabbatar da ita. Duk wannan masu wannan kulle-kullen su cutar al'umma, Allah ka watsa shirin su, ka tarwatsa al'amarin su, ka tabbatar da abin da ke shine alkhairi. Abu na kusa-kusa da ƙarshe shine matsalar zamantakewa tsakaninmu da maƙotanmu ya Nijar. Dukkan na sani malamanmu sun yi ta bayanai, masana sun yi ta bayanai, amma dai wato abin da za mu kula shine cewar mu sani cewar al'amuran nan guda biyu ne, mu yi la'akari da su. Akwai abin da ake cewa shugabannin ƙasa, akwai abin da ake cewa 'yan ƙasa. Wannan shugabannin ƙasa namu da kuke ganin su, wallahi ba ta kan musuke ba. A lokacin da shi shugaban ƙasa yake cewa dole ne mutane su shiga halin taitayinsu, yana ba labarin wani da motoci kaza ya zama mota da yake da ita mai araha, yana ganin wannan shi tsarin da ya kamata bi. Amma shi fa a lokacin yake cewa a sai masa, aka sai masa jirgi sabo wanda da ina da shi, aka sai masa jirgi wanda ba ruwa yake tunda shi ba kwado ba ne ba, amma yawan ruwan yake ba. Amma yanzu gashi yana to ashe kenan ku ne yake so ku sha wahala ba su da 'ya'yansu ba. Haka shugaban na ko ina, hatta shi na wancan na makotan mu din, shi ma muna ganin da zuwansa yayi doka kamar da masana suka faɗa cewar shi ɗin nan yanzu da iko ce ya ƙwace haƙƙin ka zama ɗan ƙasar Nijar misali. Shi yasa aka wannan doka da saboda haka an ba shi wata fawa ta musamman, ko da za ka yi rigima da shi, za ka yi abin da zai ce kenan an ƙwace, wato an ƙwace ƴan kasancinka, ka zama kenan wato ka zama wato tsuntsu kenan, baka ƙasa baka sama, ya zama kai baka da ƙasa a duniya, ka zama wato baka da ƙasa kenan a duniya. Wannan tarko ne, kuma riga mun sani duk wanda ya karɓi mulki da ƙarfi to dole dabarun da ya ga cewar zai kare kansa ko ya jawo abin da yake za a ɗauka hankalin kansa. To wannan shugaban ƙasa da cin abin da yake na dabaru na siyasa, amma ba dan talakan ƙasar Najeriya yake ba, haka kuma na ba dan talaka musu suna idan kansu. Saboda mu talaka namu na can da na nan mu sani cewar duk abin da shugabannin suke tsarawa mafi yaurin jayansa fiye da 80 cikin 100 suna idan masalar kansu ba dan masalar mu san da wannan.
Ima mun zo mana rigima a kansu, to su ba kan suke rigima ba. Sa'an nan mun kalli cewar dukkanin musulmi ne, musulunci ya haɗa mu, musulunci kuma ba shi da boda. Al-muslimu akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa. Yan uwanmu ne musulmi, jinsi ya haɗa mu, yaran mu ɗaya, addinin mu ɗaya, kuma gurin mu zama mu ɗaya. Zuwa kawai aka yi daga nan aka ke tsakanin aka ce wannan Faransa, wannan Ingilishi. To kada mu yi la'akari da wannan boda din, mu yi la'akari da abin da ya haɗa mu na zamantakewa da yare da addini da kuma juna da aurata da muke a wannan tsakaninmu. Mu kalli wannan, kada shugabanninmu su ingiza mu, mu zo mu tarwatsa al'amarinmu. Ko mu gane akwai manci tsakanin wato kishin ƙasa da kishin shugabannin ƙasa. Kishin ƙasa shine wato karaya ta kai abin da zai amfane ka a ƙasa, kamar muka bayani a hudun mu ta baya, kai abin da yake zaka ci moriyarsa na sana'a da komai, ƙasa ka ta bunƙasa, ka samu jin daɗi da walwala. Wannan kishin ƙasa kenan. Kishin shugabanni kuma shine cewar ka goyi bayan su akan azzalimai ko kuma azzalimai ba. To wannan kuma daban yake, mu kiyaye wannan, ku bambanci tsakanin wannan. Saboda haka mu kiyaye tsakanin kishin shugabanni da kuma kishin ƙasa. Galibi a Nigeria duka ba a ɗora ma kan komai ba, ba ma kishin shugabanni, ba ma kishin ƙasarmu. Duk wani abin da ake ga yi cewar ta bayyana cewar mutumin nan kama kama yake yi, amma su suna ganin tun da ƙasarsu ne ƙasarsu ne, ya kamata su mara wa nasu baya ko kaka ne kafin a samu maslaha. Haka makotan su ma da abin shafe su, ba mu ga irin yadda mu mutane suke a nan ba. Mu a nan Nigeria ana ma cewa kullum abin da ake na mana shugabannin ba komai ba ne. Eh, gaskiya ne suna zaluntar mu, amma daga su ne shugabannin mu, kuma mu suke shugabanci din. Kasan ba komai ce, gaskiya ne kasan mu komai ce, domin ana muke raye. Yau ɗin nan idan aka samu rikici a Nigeria, ba wata ƙasa Afirka za ta iya ɗauka don Nigeria, babu ta. Domin da duk makotanmu akan rayuwarmu da mu suka dogara wajen gudanar da rayuwarsu. To idan mu koma tarwatsa ina za mu shiga? To me da aka yi da wannan? Kuma kullum mu koma ga Allah mu samu nutsuwa, mu yi addu'a. Shugabanninmu ba su ƙarfin Allah ba, mu ma muna da namu laifin. Mu koma ga Allah, mu yi abin da za mu iya yi. Kowa kan gan shi, wato za ga cewar shi ma kansa azalimin kansa ne, amma yana zagi yana cewa wani azalimi ne. To mu gyara halayenmu, mu koma ga Allah, sai Allah ya kawo mana ɗauki, sai Allah ya kawo mana shugabanni na kware, ya kawo mana shugabanni da za su tausaya mana, za su yi abin da yake shine kamata yi a wannan ƙasa don mu samu zaman lafiya da ƙaruwa zuci kwanciyar hankali baki ɗaya. Amma matuƙar za mu ci gaba zalunci mu akan kanmu na ƙananan mutane, sai kuma ce shugabanni yana zalunci, to ba mu taki gaskiya ba. Saboda haka mun zama laifi tudu muna ta kira muna hango wani. To wajibi mu gyara halayenmu, mu koma ga Allah, mu yi addu'a. Wannan shekara ta miladiya da ta gabata, abubuwa da muka aikata na ba daidai ba, na kurakure, Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana, kuma abin da muka yi na daidai Allah ya karɓi ayyukan ba dan halin mai sa mana mizanin hasana. Kuma wannan sabuwar shekara da muka shiga ta miladiya kafin ta hijiriya, to abubuwan da suke cikin ta na alkhairi Allah ya tabbatar mana su, kuma abubuwan da suke Allah ya kaza na shari'a cikin ta Allah ya kare mu, ya tabbatar mana aminci, zaman lafiya, al'amuran baki ɗaya Allah ka shiga cikin wannan ƙasa tamu ta Nigeria da wannan jiha tamu ta Kano, Allah ya kare mu, ya tabbatar mana alkhairi, ba mu zaman lafiya da ƙaruwa arziki wacce hankali baki ɗaya. Marasa lafiyar mu wanda suke asibiti da wanda suke kwance a gida, da suke yawo da ruwa a jikinsu ma, to Allah ya ba su lafiya. Wannan ba ta warkewa ba ce, to Allah ya sa su cika da imani, Allah ya sa abin ya zama kafara gare su. Lalacewar tarbiyya da suke samu mu a wannan ƙasa tamu, a wannan jiha tamu, yara ƙanana sun zama ɓarayi, sun zama 'yan damfara, sun zama kaza, shaye-shaye ga abubuwa daban-daban. To Allah muna kawo kuka gare ka, Allah kawo ɗauki zuri'an mu ga ta nan, Allah ka tallafe ta, Allah ka sa ta ta farki madaidaici. Matasan mu da suke buƙatar aure ba su da halin aure, Allah ka hore musu abin aure don a samu zaman lafiya. Ƴan mata suke buƙatar mazajen aure, su ma Allah ka ba su mazajen aure ɗin, mazan ka ba su mataye na ƙware, matan ka ba su mazaje na ƙware, kuma ka hore yadda za a yi ka ba mu zuri'a ɗayi ba, ka ba mu zuri'a ɗayi ba. Masu sana'ar mu baki ɗaya ta kowane fanni da ma'aikatan mu, Ubangiji ka sa albarka a ciki tsan rayuwa. Allah ka yi mana, mu yi salati ga manzon sallama. Allah ya mutum da haka, inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala karim ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila ma la yanfa'u wala malun wala banun illa man atara bi qalbin salim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin wa amir ya hadi ya salam ya man ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وقوموا الى صلاتكم.